Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana ɗalibai na cikin wannan gida, barkanmu da sake haɗuwa domin cigaba da karatun littafin mu na hadisi mai suna Alhaƙul Mubin. Alhadisul khamisu was sab'un, hadisi na 75. An Sulaimana bin Buraida, an karɓo daga Sulaiman ɗan Buraida, an abihi, daga babansa, ƙala, ya ce: Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yu'allimuhum idza kharaju ilal maqabiri. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya kasance yana koyar da su idan suka fita zuwa maƙabarta, an yaqulu, da su ce: Assalamu alaikum ahlad diyar, aminci ya tabbata a gare ku ya ku ma'abota waɗannan gidaje, minal mu'minina wal muslimin, na daga muminai da musulmai, wa inna insha Allahu bikum lahiqun, muma in Allah ya so masu riskan ku ne. Nas'alullaha lana wa lakumul afiya, muna roƙon Allah ya bamu cikakkiyar lafiya da ku. Rawahu Muslim, Muslim ne ya ruwaito shi. Alhadisu sadisu was sab'un, hadisi na 76. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qala, an karɓo daga Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce: Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce: La yamshi ahadukum fi na'alin wahida, kada ɗayan ku yayi tafiya da takalmi ɗaya, liyun'ilhuma jami'an, lallai ya cire su baki ɗaya, aw liyaqla'ahuma jami'an, ko kuma ya sanya su gaba ɗaya. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Insha Allahu zamu tsaya a nan, sai mun haɗu da ku a haɗuwa ta gaba, inda zamu kawo muku hadisi na 77 da kuma hadisi na 78. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.